اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu girma, barkanmu da sake kasancewa a wannan katafaren masallaci a wannan gari na Kaltungo, a ƙarƙashin kulawa da kuma jagorancin mai martaba Mai Kaltungo, wanda shi ya karɓi bakuncinmu. Muka yi karatu na mata da safe, yanzu kuma gashi bayan sallar azahar zuwa la'asar muna tare da ku maza. Ina amfani da wannan dama na yi addu'a ga shi mai martaba Mai Kaltungo da a lokacinsa, a zamaninsa aka yi wannan karatu kuma da sahalewarsa. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya saukar da arziki a wannan gari na Kaltungo, Allah kuma ya kare ku da dukkan abin ƙi. Mai martaba, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi nisan kwana, Allah ya ba shi haƙuri da dangana. Ku 'yan uwana ɗaliban ilimi da kuka cika masallaci, kun zo ne saboda son alheri. Insha Allah zan yi amfani da wannan dama don na yi mana bayanin alherin da ke cikin wannan wata na watan Ramadan, kuma da sirri menene hikimar da ta sa Allah ya ce a yi azumi. Shin azumi yana da wani amfani ne a jikin ɗan adam ko a rayuwar ɗan adam, da kuma falalarsa insha Allahu, tare da kuma tattaunawa akan wasu abubuwa da suka shafi ni'imar musulunci a gare mu gaba ɗaya. Na farko dai, Allah madaukin sarki ya farlanta wa bayinsa abubuwa na ibada daban-daban kaɗan-kaɗan. Akwai shaidawa babu bauta da cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah ya girmama mu, ya ba mu sallah, ya ba mu azumi, ya kuma ɗora mana aikin hajji, sannan ya ce mu ba da zakka ga wanda yake da hali, yake da iko a cikinmu. So duka waɗannan abubuwan gabaki ɗaya Allah ya yi su ne li maslahatil insan, don saboda amfanin ɗan adam. Ba wani abu ɗaya da Allah ya wajabta mana mu yi a ciki wanda shi karan kansa Allah shi ne zai amfana da shi, ba mu ba. Da Allah ya ce a yi sallah, kai ne za ka ci moriyar sallah, ka ci amfaninta a duniya da lahira. Haka da Allah ya ce a yi azumi, wanda za mu yi bayani, kai ne za ka fi kowa cin moriya da amfanin azumi. Yanzu cikin ma'anonin sallah da manufofin sallah, wani likita masanin zuciya, masanin gangan jikin ɗan adam, ya ce, malam, da yawa akwai cututtukan da idan mutum yana sallah baya kamuwa da su. Akwai cututtukan da sallah ke kashe su. Ya ce kaga idan mutum ya ci abinci, a ƙa'ida a shari'a ana so ya ɗan motsa jiki ko yaya. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba mu ƙa'idar cin abinci, ya ce kulu washrabu, ku ci ku sha. A ƙa'ida in mutum ya ci abinci bai sha ruwa ba, yana iya ƙulle shi, yana iya cutuwa. Wannan cin abinci da shan ruwa da zai yi, to shine zai taimaka wajen inganta sarrafuwar abincin da ya ci a cikin gangan jikinsa.
To kuma idan ka ci ka sha, to kuma sai kai wa Allah bauta. Ya ce idan mutum ya yi sallah yana ɗaga hannu, kaga wannan ɗaga hannun, kaga Allahu akbar nan, to shi kansa yana ƙara mutum lafiya, saboda ana lissafa shi cikin exercise, motsa jiki ne. Idan kai haka ka ɗora hannu a ƙirjinka, kana magana, kana sallah, zuciyarka tana motsawa. Sannan shi kansa hannunka ɗin ka canja masa wani yanayi, da a tsaye yake haka, amma yanzu ka naɗe shi. Motsa jiki ne, za ka samu lafiya. In kai ruku'i, duk wani ƙashi da yake gadon bayanka sai ya motsa, yana ƙara wa mutum lafiya na gadon baya. Ɗagowa daga ruku'i, sujjada, idan ka yi sujjada haka, wannan kamar ruwa ne a roba. A roba in ka karkata ta haka, za ga ruwan ya yi ƙasa. In ka ɗago shi ya zauna, in ka koma ya yi. Wannan ruku'i, sujjada, ruku'i, sujjada, sujjada, ɗagowa, sujjada, ɗagowa nan shi yana taimakawa wajen digesting da kuma inganta sarrafa abinci a cikin wato jikin ɗan adam gaba ɗaya. Da haka da yawa wasu larurori da wasu matsaloli da ka iya samun shi ɗan adam ta dalilin yin wannan sallah sai ga ya warke. Wallahi akwai wanda yake fama da wani irin ciwon kai mara, irin ciwon ciki mara kyau. Na haɗa shi da wannan likitan da ya sa shi ya ce kawai ka je ka kama yin sallah, kana sujjada, kana daɗewa, kana ɗagowa. Yaron nan kwanan ne ya zo ya same ni ya ce, wallahi malam, na samu sauƙi, na warke. Ya ce daɗin sujjada kake ba mai kyau ba ne, ruku'in da kake ba mai kyau ba. Ya ce ai malam, akwai rubuce-rubuce da yawa da yake nuna ɗan adam ya yi sallah kaɗai, wannan yana ƙara wa gangan jikinsa lafiya. So ya kamata ku sani, misali ɗaya ne na buga muku, duk abin da Allah ya ce bawa ya yi, to amfanin akan bawa yake, kuma shi ne zai ci moriyar abin. Duka yanzu da za mu bi waɗannan rukunan musuluncin guda biyar, kowanne sai mun fidda wata maslaha a ciki. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, ko kuma Allah ya mana bayani cikin farlanta mana azumi akwai hikam da asrar, hikimomi da sirrori, fawaid da simar, fa'idoji da abubuwan da za a ci moriya na yin wannan azumi ɗin. Kullum ran ɗan adam Allah ya yi shi tamilu ila fudul, ran ɗan adam yana so ya more har da ƙari, ya more har da ƙari. Sannan kuma ran ɗan adam kullum ya bahathu anil majhul, yana son bincike akan abin da bai sani ba. Kuma kullum ɗan adam ya fi son ya rinka gano abin da yake a ɓoye. Yanzu idan ka zo ka ajiye mutum a nan, sai ka ajiye kwano ka bar shi a rufe, to har a tashi a karatun nan yana so ya ga wai me a cikin kwanon nan. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu da wani zai zo ya kawo min wani kwano ya ajiye a nan gurin, duk hankalin ku sai ya zo kan kwanon nan, saboda ɗabi'a ɗan adam shi duk abin da ya gan shi a rufe to yana so ya san fa wai meye a ciki ne. Ko a zo da wani kullin wani abu ko wani kwali a ajiye, sai ya duba wai kwalin na meye ne. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, shine tatatallabu khafayal umur wa asrariha. To shi ma wannan azumin ɗan adam yana tambaya wai meye hikimar da Allah ya ce ai wata guda ana yin azumi. To shi Allah ne zai ƙaru, amfanuwa zai yi ya sa mu jin yunwa kuma shi ya ƙaru. Sannan kuma meye amfani kai ɗan adam a sa ka ka zauna cikin yunwa? Wani zai ce to ai shi bai gane me hikimar ba. Shi yasa wanda ba musulmi ba, wanda bai fahimci addini ba, sai ya ɗauka shi azumi tazib ne, ma'ana azumi azabtar da ɗan adam ne. Amma la, wallahi wannan ba haka ba ne kwata-kwata. Za ku ji amfanin azumi a tattare da ɗan adam a wannan rayuwa. Yanzu misali daga cikin amfanin sallah, Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, wa aqimis salata, ka tsayar da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Dan ita sallah tana hana alfasha da munkari. Asalin ɗan adam in kaga ya shiga wuta, Allah ya ƙona mutum ya shiga wuta, to alfasha ne da munkari ya kai shi wuta.
Me alfasha? Zunubi, laifi. Me munkari? Abin ƙi, abin da ba a so. To dan kada Allah ya sa ka shiga wuta, dan Allah ya kare ka daga wuta, sai ya ce ka yi sallah. Li'anna salata, saboda ita sallah, tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha, tana hana munkari. Idan baka gane ba, sallah ita take hana ɗan adam ya aikata abin da zai shiga wuta. Ashe sallah tana da amfani. Da aka kira ka da asuba, bayan ka huta aka kira ka da azhar, bayan ka huta aka kira ka da la'asar, aka kira ka da magariba, aka kira ka da isha'i, sau biyar haka kawai. Wallahi amfanin a kanka ne. Yin wannan salloli biyar shine zai zama katangar ƙarfe tsakaninka da wutar jahannama. Wuta ko ta duniya ne aka ce za a rinka dodana maka ita lokaci bayan lokaci, ba za ka so ba, ba za ka sha'awarta ba. Ashe daga cikin manufa da shari'a ta ce mu rinka yin sallah don kada a ƙona mu. Manzo Allah ya ce bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya tsaye da sallah musulmi ne, wanda bai tsaye da sallah ba ya zama ba musulmi ba. Kuma yanzu ku duba alwala kawai. Wani zai tambaya ce, to wai me yasa aka ce sai an yi ta alwala kullum ayi alwala? Me amfanin alwala? Na farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ana gane al'ummar annabi a cikin mutanen duniya. Kun san duniya tana da yawa. Idan Allah ya tada alkiyama to za mu cakuɗa ne gaba ɗaya. To ya za ka yi ka gane ɗan al'ummar annabi Muhammadu? Shine da gurbin alwala. Duk wani musulmi ɗan al'ummar annabi, idan alkiyama ta tashi, za ga daga nan gurin alwalarsa fari sallah da shi yana kyalli, fuskarsa iya daidai inda yake alwala ya yi haske, kafafuwansa iya idan sawu ya yi haske, hannunsa zuwa gwiwan hannu ya yi haske. A cikin duk al'umma ta duniya gaba ɗaya, duk wanda ka gan shi da wannan sai ka ce wannan ɗan al'umma ta ce. Ashe alwala tana da amfani. Za ka gane ɗan uwanka, za ka ɗan ji sanyi-sanyi. Abu na biyu, ita alwala malam tana kankare zunubin ɗan adam ne gaba ɗaya kafin ma ka shiga sallar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yi alwala, duk gabar da ya wanke, duk zunubin da ya taɓa da wannan gabar ya wanke. Shi yasa ai ake so aka ce alwudu'u alal wudu'u nurun ala nur. Alwala kan alwala haske ne bisa haske. Duk abin da ka taɓa na laifi da wannan hannu, kana wanke shi a alwala ka zubar da shi. Duk abin da wannan damtsin ya taɓa kana wankewa ka zubar. Duk abin da fuskar ka ta ganan maka na laifi da kayi alwala ka wanke shi. Duk abin da takarka kafarka ta tako maka na saban Allah, kana alwala ka wanke shi. Annabi rahama a cikin hadisin Bukhari yake cewa yanzu ku ne ɗaya daga cikin ku yake da dauɗa da datti a jikinsa, yana da kogi a ƙofar gidansa, kullun zai shiga kogin nan sau biyar ya yi wanka, ya shiga da safe, ya shiga da azahar, ya shiga da la'asar, ya shiga da magariba, ya shiga da isha'i. Ya ce fa hal yabqa min daranihi shay? Yanzu wannan mutumin za a samu sauran daren? Daren shine dauɗa, datti. Yanzu wannan mutumin da yake wanka a kogi a ƙofar gidansa kullum sau biyar, akwai sauran datti a jikinsa? Babu. Ya ce to haka duk mutumin da yake yin alwala guda biyar kullum in zai yi sallah, to zai fa wayi gari fa bai da wani laifi a wajen Allah, duk ya wanke laifinsa. Yanzu musulmi ya san wannan zai rinka sakaci da alwala? Yanzu musulmi ya san wannan zai rinka sakaci da zama da alwala da zama da tsarki? To ko musulmi ya kamata ya damu dan an ce an kira sallah ya je ya alwala? Kai da aka ce je ka wanke zunubinka, me ya damuwar a ciki? Babu wani damuwa a ciki. Dan haka alwala alheri ne, alwala albarka ne. Kuma manzo Allah ya faɗa duk wanda ya sallah ba alwala to bai da sallah. Yanzu wannan misalai ne nake dan baku hikimomi. Duk wata ibada da ka san Allah ya ce a yi, to akwai alheri a cikinta, akwai albarka a cikinta. Idan ka zo maganar zakka, ita ma zakka tana tsarkake mutum daga dukkan wani laifi da zunubi da ƙazanta. Zakkan nan da kake gani, wanda a shekara sau ɗaya za ka yi, in amfanin gonanka ya yi ka cire, in dabbobinka sun yi ka cire, idan ka tara kuɗi ɗan uwa, kuɗin da sun kai nisabin zakka ka cire.
Bana dai ya kai wajen miliyan 3 da wani abu. Duk wanda yake da wannan ta shekara, to lalle sai ya cire mata zakka, ya kasa ta kashi 40, ya ba da kashi 1. Duba arha. Yanzu wanda yake da miliyan 40, ka san nawa ne zakkarsa? Miliyan 1. Miliyan 1. To haka in ka zo da dabbobi za ga ba yawa. Zakkar kayan abinci, idan kai noma, kai noma gaba ɗaya amfanin gonanka, duk abin da ka samu, idan da ruwan sama ne za ka ba da al'ushir, 1 over 10. Duk buhunanka da ka samu na gero ko na dawa ko na masara, sai ka haɗe su gaba ɗaya. Daga kwano 300 yake farawa, buhu 5 da wani abu zuwa 6 ko 7 a wasu kwanuka. Kwano, babban kwano, ba kwanon Gombe Gombe ba. Ku kwano 80 shine kwano ɗaya. Mu a Kano an ce kwano, kwanon kubi ne. To duk wanda ya noma kwano 300 zai kai buhu 5 da wani abu zuwa 6, to zakka ta hau kansa. To zai kasa amfaninsa kashi 10, sai ya ba da kashi 1. Yanzu in kai buhu 10, ka san nawa ne zakkarka? Buhu 1. Duk abin da ka samu ka sashi kashi 10 ka ba da ɗaya, kaga ba takurawa a ciki. To idan noman rani ne kan ma kai noma na rani, to shi kuma rubu'ul ushri ake bayarwa. Rubu'ul ushir, wannan kashi 10 za ka kasa ta kashi 4. Bayan ka kasa kashi 10, ka kasa kashi 10, ɗaya kashi ɗaya a cikin kashi 10, sai ka kasa shi kashi 4. Wannan kashi ɗaya shine saboda ai ka wahala, ka sai man janareto, ka ɗebo ruwa, ka tura shanu sun wahala, raƙuma sun ɗebo, to zakkakka bata kai ta damana yawa ba. Haka tumaki, yanzu ga akwai guda 40 sai ka ce an ce a ba da ɗaya, guda 100 sai ka ce an ce a ba da ƙwaya biyu, ba takurawa a ciki. To Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah ya ce wa manzon Allah cikin hikimar zakka da aka ce masu kuɗi su ba da zakka, karɓa daga cikin dukiyarsu, ka tsarkake su, ka wanke su. Duk in dai annabi ya karɓi zakka ko sa'i mai karɓan zakka ya karɓi zakka, to ya tsarkake ka daga laifi, ya tsarkake ka daga sabo, ya tsarkake ka daga ainihin wato zunubi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a karɓi zakka, saboda Allah ma cewa ya a karɓa. Sannan kuma rashin ba da zakka yana jawo asara a dukiya. Rashin ba da zakka yana kwashe albarka a dukiya. Shine za ga mutum ya tara arziki, ya tara dukiya, baya ba da zakka, sai ka ji wata tirelarsa ta je can ta tafi hawan Mambila, ta faɗo da kayan miliyan 100 a bayanta ta ƙone. Wataƙila a shekarar miliyan 20 ne zai bayar, ya yi wa Allah ruwa ya ƙi, sai Allah ya yi maganinsa, sai tirelarsa ta ɗebi kayan miliyan 100 sai ta je ta ƙone. Idan baka share masallaci ba, ka yi sharar kasuwa. Idan 'yan kasuwa suka ƙi ba da zakka, sai ka ga Allah ya jarabe su, Allah ya kiyaye. Dare ɗaya kawai ana kwance sai ka ji Allah ya saki wata gobara ta zo ta ci kayan naira miliyan 1000, ta ci kayan biliyan kaza. Alhali watakila zakkar kasuwan gaba ɗaya ba ta wuce ce miliyan 200 ba, amma 'yan kasuwa sun riƙe, suna ga suna yi wa Allah wayo, ba za su ba da zakka ba. Idan baka ba da zakka, Allah yana iya jarrabanka, yaronka ɗaya a kasuwa sai ya zo ya kifa ka, a shekarar sai ya ci maka kuɗi sama da miliyan 37. Akwai attajirin da ya ce ya zo ya yi lissafi, yaronsa ɗaya a kasuwa ya sace masa kuɗi ya fi miliyan 50. Aka yi aka yaro ya bayani ya ce ba kuɗi. Kaga baka ba wa Allah ba, wani ya zo ya karɓa, ya za ka yi da shi? Rataye shi za ka yi? Daga ƙarshe sai a je gurin alƙali ya ce to Alhaji, abinda za a sai dai a yi mai haƙuri, duk wata zai rinka baka 10,000. Subhanallahi. Mutumin da ya ci naira miliyan 50 ya ce shi 10,000 zai iya biya a wata. Ina jin har ka mutu da kai da matarka da jikokinka ma bai gama biyan kuɗin nan ba.
Ɗaya ne daga cikin illolin ƙin ba da zakka da masifun da ake gamuwa da su na ƙin ba da zakka: asara, gobara, sata, ta'addanci. Ko kuma baka ba da zakka, ka riƙe kuɗinka ka ƙi ka bayar, haka kawai sai Allah ya jarabe ka da barayi masu sace mutane, sai su sace ka. A shekara ya kamata ka rinka ba da zakkan naira miliyan 30, 40 ne, baka bayarwa. Sai ɓarawo ya kama kai ce, "Alhaji, bara mu sake ka ba sai ka ba da miliyan 200, in ba ka ba za mu kashe ka." Haka za ka tattara da wani kamfanin ka, ka sayar da wasu kadarorin ka, ka sassayar, ka ɗauki miliyan 200 ka kai wa ɓarawo. An yi wannan a ƙasar nan, ana nan ana kan yi, amma mutane har yanzu ba su ɗauki izina ba. Rashin ba da zakka bala'i ne a cikin al'umma, kuma yana jawo masifa da masifu. Talakawa suna rayuwa da kai, kana hawa mota mai tsada a unguwarsu, ba ka taimakonsu, suna maka addu'a Allah ya ƙara kasuwa da albarka, sai dai ka kunna ƙaton gida, ka kunna musu janareto, hayaƙi ya dame su, kai ta cin mai kyau, su suna kwana da yunwa, kai bulbul, 'ya'yanka bulbul, maƙocinka a motsi, a bushe, a ƙeƙashe. Kullum kana yawo a duniya, kana yawon shaƙatawa da arzikin da Allah ya baka, amma maƙotanka, 'yan uwanka ba su samu taimakonka ba. Da yawa daga cikin mutanenmu zakka ta hakkin Allah ta dole ma ba sa bayarwa. To wanda bai ba da zakka ta hakkin Allah ta dole ba, shine zai zo ya ɗauki taimako ya bayar za a gina masallaci? Shine zai zo ya ɗauki taimako ya ba wani talaka? Shine zai biya kuɗin makarantar maraya? Shine zai biya kuɗin asibitin maƙocinsa? Shine zai yi kaza? Ba zai yi ba. Don haka ƙin ba da zakka fitina ne a cikin al'umma. Amma kun ji, duk mai kuɗin da yake ba da zakkarsa, in Allah ya so ya yadda, to za ku ga arzikinsa yana haɓaka, yana yaɗuwa. Amma abin tausayi yau malam, da yawa daga cikin wasu attajirai a ƙasar nan da Allah ya ba su kuɗi mai yawa ba sa cire zakka, saboda suna ganin kuɗinsu ma ya fi ƙarfin su cire mai zakka. Wani ya tara kuɗinsa, ya lissafa, ya ga zakkar ta kai miliyan 100, ya ce, "Kai, miliyan 100," ce, "Kai, mai damun kuɗi na kaji." Ka san me ya ce? Sai ya ce, "Ba ga John ba, ba ga wani arne ba, tare muke kasuwanci, shi arne ina ruwansa da zakka, ai baya bayarwa, ba ga shi yana yi ba, ba ga wani kaza kaza ba, baya bayarwa. Za a zo ana mana wa'azi a ce wai in ba ma ba da zakka wai ba albarka. Kai, rabu da su." Ya mai da kuɗinsa, wallahi bai ba da zakka ba. Insha Allah kuma haka zai zo ya mutu mutuwar banza, ya faɗi ya mutu, ‘ya'yansa su gaje, mijin matarsa ya fi shi more kuɗin. Don haka abin yake yi, ka gama tarawa baka taimaki wani ba, baka agaza wani ba, sai ka mutu, sai matarka ta yi murna bayan ka mutu, ta ci gado da na 'ya'yanka, wani talaka ya zo ya aure ta, ya rinka kwanciya a gadonka, a bashi makullin motarka, an raba gado ta shiga hannunsa, kuma shi zai rinka sarrafa matarka, yana cin daɗin da kai baka ci ba, yana abin da kai baka yi ba, baka gina aji ko ɗaya ba, baka gina masallaci ko ɗaya ba, baka taimaki talaka ko ɗaya ba, baka iya ba wa wani tallafi da agaji a rayuwarsa ba. Sai Allah ya zo ya jarabe ka da mutuwa ba tsammani. Wallahi ɗaurin aure suka tafi, an je an sha wata kwana, direban su ya saki hanya, ya je kansa ya karye ya mutu. Ka mutu. Don haka ku bayar da zakka, ku ba da hakkin Allah. Rike kuɗi ba a ba da zakka yana kwashe albarka a kasuwa, yana kwashe albarka a rayuwa. To kenan daga cikin ma'anonin fidda zakka shine samun tsarkin zuciya da tsarkin arziki. To haka idan ka zo kan aikin hajji, aikin hajji yana da amfaninsa. Allah ya ce, "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah." Yace, "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." A cikin aikin hajji akwai amfani na duniya, akwai amfanin lahira. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ina wannan bayani saboda mun kusa mu tafi aikin hajji, zuwa babbar sallah za a tafi. Wallahi duk wanda Allah ya bashi iko a cikin ku, ya maza ya je ya fara tanadi, ya yanki kujera ya tafi. Wannan duniyar ba ta da tabbas.
Albishirin da zan maka, manzon Allah yana cewa man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuh. Duk wanda ya ji aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai kusanci mace ba, ya yi aikin hajjinsa lafiya kalau, zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ko zunubi ɗaya bai da shi. A wata riwaya ya ce alhajjul mabrur laisa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji da aka yi wa Allah da'a a cikinsa bai da wani sakamako in ba gidan aljanna ba. So ake a ce maka duk wanda ya je aikin hajji idan ya dawo, in dai Allah ya karɓa aikin hajjinsa, to ya zama ɗan aljanna. Mutuwa kawai ake jira ya shiga aljanna, sai dai in ya sake ɗaukan wani zunubin kafin ya mutu. Yanzu dan Allah sai an yi ta maka wa'azi ana ja maka aya ka tafi aikin hajji? Yanzu ya kamata ka rinka ƙyashin cewa bari ka ba da wani abu na kuɗin kujera. A banzan zan bazara ma baka je aikin hajji ba, janareton gidanka ma zai cinye kuɗin aikin hajji. Wani mota ɗaya fa da zai saya a shekarar ta isa ta biya masa aikin hajji sau uku, sau huɗu, sau biyar. Mota mai tayan roba, mota mai injin fetur, motar da ba za ta iya hana shi mutuwa ba in ya zo haɗari, amma bai zai je aikin hajji ba. Wai wani an masa magana ana an kai daidai baka je aikin hajji ba, ya ce kai mu za ka magana aikin hajji? Ni da na je America, na je Ingila, na je Canada, na je Gabon, na je ina, ya ce duk ƙasar nan ba inda ban je ba a duniya, dan ban je maka ba kan magana. Shi ya ɗauka zuwa shaƙatawa ne da yawon buɗe ido, ibada ne aikin hajji. Kaga daga cikin amfanin aikin hajji a gare ka kai bawa, an yafe maka laifinka duka. Bayan wannan Allah ya ce la junaha alaikum an taftagu fadlan min rabbikum. Babu laifi ga wanda ya je aikin hajji dan kasuwa yayi kasuwanci aikin hajji. Yanzu ba laifi ba ne ka haɗa kayan sayarwa, ka biya kujera kuma ka haɗa kayan talla ka tafi da su. Wani bawan Allah ya zo ya tambaye ni wata shekara muna aikin hajji, ya ce malam ni fa na ɗan yi burok wallahi. Na ce me ya faru? Ce wallahi guzuri na ya ƙare amma fa na iya aski. Na ce ka je ka sayi makanarka da almakashinka lafiyayye kawai, in ka gama aikinka ranar da ake aski kai ta kaɗawa kana aski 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 aski. Ya ce ya halatta ƙwarai kuwa, dan mutum ya je ya yi sana'a ya nemi kuɗi yana aikin hajji ba laifi. Ka je kin dafa tuwo ba laifi, kin kai abinci ba laifi, ka sari kaya a can kana sayarwa ka ci riba ba laifi. Ita ce ibadar da Allah ya halatta mutum ya yi saye da sayarwa a cikinta. Ka san me hikima? Saboda Allah ya san kun baro garurrukanku, kun kashe kuɗi ko kun kashe wa dabba ku kuɗin abinci. Da haka sai Allah ya ce ku nemi ainihin kuɗi, ku fanshe kuɗin motar ku da kuɗin jirgin ku da kuɗin dabbobin da kuka hau, ba laifi ba ne. Yanzu wannan ba amfanin ɗan adam a jiki? Akwai amfanin shi. Akwai wanda in ya je aikin hajji ma fa sai dai ya ci riba wallahi. Ga yafiyar zunubi, ga kusanci da Allah, ga ka ɗabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wanda Allah ya bashi a cikinku to ya ƙoƙari ya je aikin hajji. A je maza a biya. Akwai bankin Jaiz Bank, suna buɗe wa mutum asusu. Akwai shi a nan Gombe, akwai shi a Kano, akwai a Abuja, akwai a Kaduna, akwai a ina ne. Banki ne na musulunci. Suna buɗe wa mutum musulmi asusu a iya tsawon shekara. Kawai wannan asusun akawun ɗin na tara kuɗin aikin hajji ne. Duk abin da ka samu ka jefa, duk abin da ka samu ka jefa. Kuma idan lokacin aikin hajjin ya zo za su taimaka maka wajen neman kujera ka samu. To kaga wannan ai an ba wa mutum sauƙi ne da zai yi tattali don ya samu ya sauke farali. To sai mu dawo kan azuminmu da muke magana a kai. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Daga cikin manufar yin azumi an ce kai azumi ne don ka samu tsoron Allah.
Daman sallah ma ba don ka samu tsoron Allah ba ne? Daman zakka ma don ka samu tsoron Allah ne. Ƙarshen mai azumi abinda zai samu riba da shi shine na imani, zai samu tsoron Allah. Ni da ku duk kun yadda cewa lalle a azumi ana tsoron Allah. Za ka ga sata ta ragu a garin nan. Masu shan wiwi a bakin titi yanzu za ka ga ka neme su ka rasa. Masu yawo da 'yan mata suna zina za ka ga sun takaita. 'Yan mata shaidanu da suke shaidanci ba lokacin azumi ba, yanzu sai ka ce babu su a Kaltungo gaba ɗaya. Suna ina? Shaidanu kansu, shaidanu da suke sa mutane shaidanci. Annabin rahama yake cewa in azumin Ramadana ya shigo, Allah sawa yake mala'iku su ɗaɗɗaure shaidanu masu taurin kai wanda suke halakar da mutane, suke sa sabon Allah. Da azumi ne dan a nuna ma ana samun tsoron Allah, zaka ga ana cika masallaci. Za ga an cika masallaci asubahi fam, saboda an samu tsoron Allah. Ashe ƙin cin abincin nan, zaman nan da yunwa yana da tasiri wajen ƙara maka kusanci da Allah. Kaga ashe ba yunwar banza ba ce. Wala Allah da baka azumin da baka je kai jam'i ba. Da wahala mai azumi kaga yayi wasa da jam'i. Yanzu dukkan ku nan gaba ɗaya kowa ƙoƙari yake yi ya ga ya samu jam'i saboda da azumi ne. Shine la'allakum tattaquna, dan ku samu tsoron Allah, dan ku samu takawa. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban, hadisi sahihi, duk wanda ya Ramadan mai imani yana mai neman lada, ya yadda kuma ya yi azumin ne, ya ƙi ci ya ƙi sha saboda yana neman lada. Yanzu nan ni da nake zaune a gaban ku, ruwa nake ji, bakina ya bushe, ina so in sha ruwan sanyi amma ba zan sha ba. Na yadda na wahal da jikina don in samu gafara. Idan ina neman duniya ma ai ina iya matse kaina in nemi duniya. Nawa ne daga cikin ku kuke takure kanku don ku nemi duniya? Dan me ba zan takura wa kaina don in nemi lahira ba? To duk wanda ya yi azumin Ramadana yana mai imani da neman lada, duk zunubin da ya aikata an yafe mai gaba ɗaya, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka ji malam, ƙarshe dai ranar Idi insha Allah in Allah ya karɓa kawai zaka je idin ka ba laifi a kanka. Idan ma bai karɓi na azumin ba, tarawihin nan da kake wasa da ita, wannan ashan, wannan tahajjud da baka so baka yi ko a gida ko a masallaci baka yi. Annabi ya ce sallallahu man qama ramadana, duk wanda ya yi tsayuwar Ramadana imanan, yana mai imani wacce sabon da neman lada, shi ma tsayuwar kawai, sallar kawai, an yafe ma zunubinka. Duk wanda ya asham a cike, ya hada ya tahajjudi a cike, in Allah ya so ya yadda, matuƙar Allah ya karɓi sallarsa, malam bai da zunubi. Malam, me kake nema sama da wannan mai? Kai malam, addinin musulunci yayi riba ce musulunci wallahi. Malam, ba wani addinin da zai maka wannan garaɓasar. Annabi ya ce kai, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba, wanda ya tsaya a daren lailatul qadri, sallan nan ta dare ta tahajjud da ake yi daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3, 3:30 an tashi. Duk wanda ya yi ko a gida ko a masallaci, in dai a goman ƙarshen nan ka dace ka yi tsayuwar dare, ka yi addu'a, duk zunubin da ka aikata an yafe ma. Kai, manzon Allah ya faɗa, addu'a a wannan dare karɓaɓɓiya ce. Wanda duk yake da wata buƙata da yake so ya yi, ya faɗa wa Allah, ka shirya ka darje daren Lailatul Qadr, ka gaya Allah, ka ga biyan buƙata bayan sallah. Malam, garaɓasar da take cikin azumi sirrin ba zai lissafu ba. Yanzu buɗe baki ɗin nan da ake yi, annabin rahama yake cewa duk mutumin da ya zo buɗe baki a cikin ku ya ɗaga hannu, Allah ba ni, Allah kiyaye ni, Allah raba da kaza, a daidai lokacin shan ruwan nan, annabi ya ce duk addu'ar da aka yi ta lokacin buɗe baki ba a juyar da ita. Allah baya barin mala'iku su juyar da ita, cewa yake a karɓa. Malam, duba garaɓasa. Haka lokacin sahur, Wa bil ashari hum yastaghfirun. Duk mutumin da ya tashi a daidai lokacin sahur, ana bacci a sahur, ka daga hannu ka roki Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yana karban addu'a, yana karban istighfari a daidai lokacin sahur. Musulmi, me kuke nema ne wai falala wai sama da wannan? Amma wallahi ranka ya daɗe, a cikin musulmi akwai wanda ba sa azumi. Kwanan nan wani ɗan uwa yake gaya mini, ya ce ya fita wani wuri, filin wani ƙwallo haka, kawai sai je ga yaran mu samari musulmi da robar su ta ruwa da gyaɗa da rake suna ci da la'asar. Malam, da yawa akwai wanda za ga ba su azumi, ko damuwa ba su yi ba. Duk wannan garaɓasar sun haƙura da ita. Yanzu a birane, a wasu kasuwanni, akwai mata masu sai da abinci, suka ce ciniki muke yi kamar ba azumi ba. Za ta tuka tuwonta da shinkafanta. Wallahi akwai musulmin da zai zo, ba wai matafiyi ba, zai ce, "Hajiya, zuba mu abinci," ya dan sauke labule ya gyare shi ya gaba. Ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, me za ka ce wa Allah ranar da ka kwanta? Ba uzuri. Ga wata ɗabi'a da muke da ita, yarinya budurwa balagaggiya tana haila, tana al'ada, sai ka gabata azumi, ta fito waje tana cin gyaɗa. Wallahi duk yarinyar da ta fara al'ada, azumi ya zama dole a kanta. Kun san yaushe mata suke fara al'ada? Inda zaman lafiya da kwanciyar hankali, daga shekara 9 yarinya tana iya fara al'ada a gidansu, shekara 9, musamman 'ya'yan birni da suke cikin wadata da rufin asiri da yalwa. Yarinya in tana cin mai kyau, tana shan mai kyau, ba ta aikin wahala, ba surfe, ba roro, ba tafiyar kafa, ba wani abu, nan da nan take balaga da wuri. To da zarar ku yarinya ta fara al'ada, wallahi azumi ya zama dole a kanta, komun karancin shekarunta, ko bata kai shekara 10 ba. To yanzu akwai yara 'yan mata balagaggu shekara 17, 18, wallahi za su je makaranta, ba al'ada take ba, amma ba ta azumi, ba kuma abin da ya dame ta. Ina iyayensu? Ba kwa zuwa makaranta ne? Ba kwa sauraron malamai ne? Ba a jin wa'azi ne? Yanzu wannan falalar, ko dan na yi azumi ma na zo buɗe baki na yi addu'a Allah ya karɓa, zan yi sakaci ne? Yanzu daren Lailatul Qadri da aka ce mu neme shi, Annabi fa sallallahu alaihi wasallam in goman ƙarshe ta yi, komai ma dakatar da shi yake, masallaci yake tarewa gaba ɗaya, da rana da daddare kawai yana masallaci kawai. Idza dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa jadda wa jadda. In goman ƙarshe ta shigo, Annabi yana ɗaure ƙugunsa, tighten belt, ya sha ɗamara, kuma shi da kansa yake bi yana tayar da matansa ko iyalinsa, ya ce a tashi, ga uwa uba shiga itikafi. Kaf kwanakin nan Annabi a cikin masallaci yake gaba ɗaya, abokin zamansa masallaci. Kai ko yanzu baka komai, ba abin da kake yi, ka samu dama za ka iya karɓan hutu a wajen aikinka, ga masallaci Allah ya baka, masha Allah, kamar a Madina, amma ba za ka iya zaman itikafi ba, zaman addu'a wa kai, zaman addu'a wa ƙasa, zaman ibada, zaman kusantar Allah, zaman samun rahama. Duk inda masallaci yake, Allah yana saukar da albarka. Albarkar kawai da take sauka a cikin masallaci kullum, kai ba za ka yi sha'awar ka je ka samu ba. To wannan a iya azumi kawai da mutum zai iya samu a cikin ainihin wa kutiba alaikumus siyam, Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta wa wanda suka gabace ku. Ashe ita shi azumi ba ibada ne da mu kaɗai muka fara ba, wasu sun yi. In ma ba ku yi ba ku wannan al'umma, Allah yana da wasu da sun riga sun yi. Manzon Allah sai da ya azumi guda 9 da Allah ya farlanta masa, azumi 9 yayi, ma'ana azumin shekara 9, bango to bango yake kaiwa. Kar ka ga addu'ar da Annabi yake yin azumi ya shiga. Azumi akwai albarka da alheri.
Yanzu ƙasashe, na kira wani nake magana da shi a ƙasashen Larabawan nan, sai ce, "Malam, ai mu nan da Ramadan tana shiga, duk musulmi masu shaguna, masu kayan sana'a, don neman samun albarka da alherin da ke saukowa daga sama a watan Ramadana, duk sun rage kayan fusu." Na ce, "Tab, mu ko Najeriya yanzu masu ɗan kasuwa suke ɓoye siga, yanzu suke ƙara kuɗin siga." Saboda me? Saboda musulmi talaka zai buƙaci sigan da zai sha koko da kunu, ya sha farau-farau. Don haka shi musulmi na wannan zamani, abin da yake burge shi ya takura ɗan uwansa ya samu kuɗin kashewa. Ka matsa ɗan uwanka ka samu kuɗin da zaka gina gida, ka matse ɗan uwanka ka samu kuɗin da zaka sayi mota mai tsada, ka matse ɗan uwanka ka samu riba mai yawa da zaka saka kaya mai tsada. Wai wannan wai shine burgewa. Me yasa 'yan kasuwanmu ba ma ganin Ramadan Karim, Ramadan Karim, Allah mai karamci, Ramadan mai karamci? Ba za ku rage ba? Kayan da kake sai da shi 5,000, ba za ka mai da shi 4,800, 4,500 ba? Kuma a hakan ma ka ci riba, baka faɗi ba. Wai musulmi wai sai Ramadana ya zo a ƙara kuɗin shinkafa, a ƙara kuɗin taliya, a ƙara kuɗin siga. Ina irin ɗan fasta kalak ɗin nan da ake sha, ɗan farau-farau da ake haɗawa, ɗan abu nan, wallahi in ka je shago sai ka ji an ninka kuɗinsa, an ƙara shi. Mai kayan miya ya ƙara, "Oh, yanzu azumi ne, al'amuran wahala suke." Haba kai malam, haba malam. Mai kayan miya sai ya ƙara. Mai injin markaɗe fa, injin markaɗe, injin markaɗe, wai shi ma sai ya ƙara kuɗi, wai saboda ana yawan kawo markaɗen wake, ana yawan kawo markaɗen tattasai da tumatir, wai sai ya ƙara kuɗi. Hadhihi al'umma, wace irin al'umma ce nan da ba ta da tausayi? Mai mashin fa, mai babur, mai acaɓa fa, wai in magariba ta yi, wai akwai fasinjoji da yawa, ina ne za ka yi ni wuri kaza, 50 fakewa, sai ce 100 ne, in za ka hau ka bara ka ba ni guri. Halin mu bai da kyau. Wai mai wannan halin shi zai zo yana zagi, wai shugaba ya zalunce shi, wai wani zalimi ne. Ga zaluman ne suna da yawa. Yanzu wannan rahamar da Allah yake mana, mu ba za mu yi wa 'yan uwanmu ba? Malam, ƙasashe da yawa yanzu ka je Saudiya ɗin nan, ka je Misra, ka je ina ne, duk shagunan su malam sun saka bana Ramadan Karim. Wani sai ce 50% discount, Ramadan Karim 30% discount, Ramadan Karim 20% discount. Kai, wallahi akwai wanda in aka gama cin Ramadan ɗin ƙarshe, dab da kwanakin sallah, kyauta suke raba wasu kayan. Ce ya gama cin ribar da zai ci, kawai bari ya baya bayan Allah ya ci ribar goman ƙarshe. Ni da kai fa, a'a. A yayin da ɗan talaka yana neman wake da zai je ya toya ƙosai ya gagare shi. Yanzu mai ƙosan mu, mace mai sai da ƙosai za ta zo ta ana mata layin ƙosai, wallahi sai ta rage yawan girman ƙosan, wai saboda tana ciniki. Tana ɗan sa ɗan cikin cokali, sai ga tana kyasfas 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 tana zuba shi. Ƙosai yanzu in ka sai ƙosai, wallahi ƙosan ₦100, in kai wasa ka ɓata rai, in ka tukuikushe ya sha hana ka, za ka tura shi ya tafi. Ƙosan ₦10, ₦20, Allah in ka ɓata rai ka matse shi sai ka sa shi a hanci. Wai saboda me? Jaraba da masifa. An yi tsadar wake 40,000, 40,000 da wani abu, mun yadda ya yi tsada, kun rage cokalin ƙosai. Yau kuma mata masu ƙosai da ku muke. To amma lokacin da wake ya zama 20,000, 25 da bakwai fa, yaya ba mu ga an ƙara girman cokali ba? To ɗan Najeriya duk abin da ya ɗaga masa farashi, ko da duniya ta sauke shi, to shi fa baya saukewa. Misali, ku yi haƙuri, bari zo kan mahauta. Ku yi haƙuri, haka wa'azi yake. Ramadan Karim, ko karamci muke so. Kowa ya yarda a Najeriya dabba farashinta ya karye. Saniyar da ake sayanta ₦250,000, yau in ka je kasuwa zaka iya samunta a naira 130,000 da 40 da 50, 100,000 ta zabci.
Wani ya kira ni ya ce, "Malam, kana sayan shanu a sallah, ga garaɓasa a ƙauyenmu, ga bujimin da muka saya bara 300,000, yau gashi a 170." Na ce, "Wayyo, ba cash, no cash." To ka yi transfer a sayar ma shi a 200. Malam, dabba ta karye, masara ta sauka, wake ya sauka, amma dan Allah ku bi tukubar mutanenmu a kasuwanni, ku ga sun ƙara girman tsire. Naman miyan da kake zuwa ka saya na 500 a ɓararraka ma a gidanka, sun ƙara yawa? Ba su ƙara ba. To wai sai ɗan Najeriya ya ce wai yana son sauƙi, wai yana son wai Allah ya bashi wai shugaba wai mai tausayi. Kai ma baka da tausayi, baka da jin ƙai. Gaskiya ne, kama takunu yuwalla alaikum. Sai dai mu buɗe baki mu zage wani, mu la'anci wani, amma mu ya mu in mun samu sai mun kashe junanmu. Ba tausayi, ba jin ƙai. Akuya fa yanzu, rago, wani yaro ya ce mun, "Ka wayyo, ai mutum da yana da kuɗi da ya sayi raguna yanzu." Na ce, "Ya aka?" Ya ce, "Ga su raba raba a kasuwa." Amma mahauci zai je ya siya, wallahi idan ya zo, malam, bai zai ƙara ba. Kuma cikin manufofin da ita gwamnati ta riƙe kuɗin, ai akwai wannan manufan na kaya ya karye dan talaka ya samu sauƙi. Amma kayan ya karye, amma talaka yana cikin wahala, saboda shi ɗan uwansa talakan bai da jin ƙai. Ku gyara halinku. Albarkacin watan Ramadana mu kyautata alaƙa mu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka duk wanda yake yin azumi ana fatan ya kai manzilatu taqwa, ya kai matsayi na tsoron Allah, kuma ya rinka fi'ilul ma'mur wa tarki al mahzur, ya rinka aikata abin da aka ce yayi, kuma duk abin da aka hane shi ya hannu. Mai azumi ana so ya zama yana da wannan sifa. Wasabri alal maqdur, ya zama yana haƙuri da abin da Allah ya kaddara. Ma'ana azumi yana koya maka training ɗin juriya. Ya salam, ba ka jure da yunwa ba, ba ka daure tun da asuba da ka sha ruwa, kana ganin ruwa ba ka iya sha ba, da za ka shiga banɗaki tsoron ran Allah sai ya hana ka ka sha. Ba na manta muna yara da can, in azumi ya zafi ya zafi, sai mutum ya ce, "Zan kama ruwa," sai cika buta da ruwa. In ya shiga ban ɗaki ya tsarki, sauran ruwan butan sai ya aika shi. Yaro kenan, ɗanɗanon takawar bai same ta ba. To amma kai yanzu za ka shiga ban ɗaki da ruwa a ɗakin ka, ba kowa, da ruwa, amma ba za ka sha ba. Kenan an koya maka mai juyewa, a juriya, kana da dauriya, baka da ainihin wato ragwanci. To tunda an koya maka wannan juriya, to Allah yana nufin ka kori jurewa yunwa ko da nan gaba Allah ya jarabe ka da talauci a rayuwarka. Kaga dai duk talaucin da muke ciki, alhamdulillah, Allah bai jarabe mu a ce wai akwai wani talakan da zai yi wata guda tun daga safe har dare ba abin da zai ci ba. Dole ya samu ko gyaɗa ya samu a bakin titi ya ci. To amfanin azumi shine a koya maka juriya. Ana kai soja gidan training da exercise da motsa jiki don jikinsa ya saba. Ɗan sanda yana zuwa ya motsa jiki, ya yi course don ya saba, ko abin gudu ya zo ya saba. To kai ma an ce kai azumi ne don ka saba da jurewa yunwa, ko da rayuwa ta canja maka talauci, kar ka tsorata, kada ya dame ka. Sannan ana nuna maka ashe da za ka iya zama baka ci abinci ba daga safe zuwa dare, ashe za ka iya rayuwa, ba za ka mutu ba. To ko da tsautsayi ya sa rayuwa ta juya ba abin da za a ci, kar a zo a yi ta zage-zage ana neman haram. Bayan wannan matsi da kunci da rashin abin da za a ci da rashin abin da za a sha, ko kuma gashi ba za a sha ba, shi ma yana nuna mana duk wanda Allah ya jarrabe shi a wannan rayuwa ya zama mai ƙaramin abin hannu, to ga azumi nan ka koya ka iya. Kamar yadda ka jure wa wata guda baka ci abinci ba, to ka yi haƙuri da ƙaramin albashin da Allah ya jarrabe ka da shi, yi haƙuri da ƙaramar kasuwa da Allah ya jarrabe ka da shi. Wai yau jama'a, idan ba mu koyi haƙuri ba, wai ina za mu je? Wani ɗan kasuwa ne yana kasa kaya. Wani ɗalibi ya ce min, "Wallahi malam, akwai ɗan kasuwan da kullum in ya shiga kasuwa sai ya yi cinikin naira miliyan 15 kullum ne." Wannan ƙanana ne fa a cikin 'yan kasuwa, ciniki kawai na miliyan 15. Akwai wanda kuma in ya je 15,000 yake yana murna.
To ina mai alfowa, ina mai sai da allura, ina mai sai da kanwa, ina mai sai da ɗata, mai wulbairo? Talaka mai wulbairo yana tura ɗata, gaba ɗaya ɗatar ba ta wuce ta 1500 ba. Ina wanda yake yawo gaba ɗaya goro ne, goro yake sayarwa, duka duka goron bai wuce na 2000 ba, shine kuma jarin, kuma ba mamaki yana da mata biyu. Yanzu wannan in bai yi haƙuri ba ya zai? Sai kashe kansa, sai kama sata, sai kama fashi da makami. Malam, kowa Allah ya yanka masa ya zai iya rayuwa. Daga cikin manufar azumi ana so a koya maka jurewa rayuwa, ka daure. Shi sa Allah ya ce a shekara bari a dawo da ku hayyacinku. Kun ci, kun sha, kun ci, kun sha, kun ci, kun sha, kun ci, kun sha. A cikin ku masu saurare na yan uwa, ma mamaki wani wallahi tun daga azumin bara bai sake yin wani azumi na nafila ba sai wannan azumin da ya kama. Kuma ba wanda zai tambaye shi me yasa, kuma ba wani malamin da ya isa ya ce da shi bai yi ba. Shi kawai daman azumi in ba na farilla ba shi ma dan dole ne da bare yi ba. To daga cikin manufofin azumi ana so a nuna maka dauriya da juriya, kuma yakan sa bawa ya zama mai fahimta, ya gane mai Allah yake nufi, kuma yakan sa wa bawa farin ciki. Sannan kuma azumi, Allah ya ce ai azumi ne don ka karya shedan. Kamar ya karya shedan? Daman an ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shedan maƙiyi ne gare ku, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Kana ganin abin sha'awa da azumi an hana ka, shedan ne din yake kawo sha'awa. Hirar da kake da matan banza a waya dole ka daina saboda azumi. Hotunan banza da na batsa da kake gani a wayarka ba za ka yi ba saboda azumi, kaga ka karya shedan. Ƙarya da kake yi ba za ka yi ba dan azumi, saboda annabi ya ce da ƙarya da shaidar zur, da ƙarya da shaidar zur suna karya azumi. Ka ji da kyau, da ƙarya da shaidar zur suna karya azumi. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi, duk wanda bai daina shaidar zur ba, bai daina ƙarya ba, bai daina aiki da shaidar zur ba, ba a san ba hawa ba sauka ba ka sani ba, kawai a zo a neme ka shaida ka ce ai an yi kaza. Falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah bai da buƙatar wannan mutumin ya daina ci ya daina sha. Ka je ka ci gaba da cinka da shanka in dai ba za ka daina ƙarya da shaidar zur kana azumi ba. Duba yaƙin shedan, duba faɗa da shedan, duk ana koya maka wani training ne na musamman. Sannan yana daga cikin manufofin shi wannan azumi ya koya maka wato abubuwa guda biyu. Aka ce al'imani nisfani, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Imani abu ne guda biyu, rabin imani haƙuri, rabin imani kuma godewa Allah. To duk a cikin azumi wato akwai haƙuri akwai kuma imani. Idan ka yi azumi an koya maka haƙuri, idan ka yi azumi an koya maka ɗa'a da godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya ce as-sawmu junna, azumi garkuwa ne kuma satir ne wa mani' yamna'u sahibahu min al-ma'asi. Daga cikin manufofin yin azumi da aka ce ku yi dan a hana ku saban Allah. Fataken dare mabarnata, yanzu wani Allah ya shirye shi, inda ba dan azumi ba duk inda ya sati ɗaya sati biyu kwana ɗaya biyu sai ya je ya yi ɓarna ya yi zina. Wani yanzu da ba dan azumi ba duk inda ya ɗan kwanaki sai ya sha giya, yana musulmi kuma yana shan giya. Amma yanzu albarkacin azumi giyar ma ta yi ƙasa. To kaga ashe azumin ya koya masa tsoron Allah. Azumi yana rage sha'awa. Idan mutum ya ci ya ƙoshi dam, shine sha'awarsa take ƙaruwa. Da haka annabi ya ce wanda bai da aure a cikinku fa alaihi bisawm. Ya ma'ashara shabab, annabi ya ga matasa ya ce ya matasa ku je ku yi aure. Wanda bai da aure, in bai da ikon aure, to.
To ya riƙe azumi kurin, kai ta azumi, ka sha ka huta, ka sha ka huta, saboda shi wannan azumi wani garkuwa ne. Wala mai yawan azumi ba ruwansa da wata mace wai dan ta yi kwalliya ta wuce a gabansa, ba abin da ya dame shi, saboda jikin naka ya saba ya haɗiye. Amma in ka ga mutum yana sha'awa, to a ƙoshe yake. Yanzu ka ji yadda kake jin yunwan nan yanzu, bakinka a bushe, cikinka a ɗakale, da za a kawo maka wani abu na sha'awa na zina, ba za ka sha'awa ba. To wai ana so a koya mana ina ma da za mu rinka yaƙar sheɗan, muna fin ƙarfin zuciyarmu da irin wannan ibada ta azumi. Sannan azumi yana suturce mutum daga zunubi, ya tsallakar da shi daga wutar jahannama gabaki ɗaya. Wasawmu junna, fa idza kana sawmu yawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab wala yajhal, fa idza sabahu ahadun falyaqul inni sa'imun ko inni mur'un sa'imun. Ko zagin ka wani yayi, azumi yana koya maka haƙuri da juriya da faɗa. Kar kai faɗa. In wani ya zage ka, ka ce a'a, ni azumi nake, ai mai azumi baya faɗa. Zagi haka annabi ya ce, fa idza sabahu ahadun, in wani ya zage ka, gaya masa cewa kai fa azumi kake yi. To ashe duk wanda yake so ya zauna lafiya da mutane ya rinka yin azumi, ko na farilla ko na nafila, kuma duk characteristics nasu ɗaya ne, kuma amfanin su guda ne. Wakiya, Allah ya masa rahama, yake cewa da Allah ya ce mana kulu washrabu hani'an bima kuntum, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya a cikin suratul haqqa, ya ce ai ana nufin hiya ayyamus siyami, kwanakin da kuke azumi ne. Idan kuka bar ci da rana, kuka bar sha da rana, to in kuka yi magariba ko isha'i ku ci ku more, saboda abin da ya wuce na kwanaki na yinin da ba ku ci ba, ba ku sha ba. Ashe wannan yana nuna mana in an tsare mu, an hana mu mu ci, an hana mu mu sha, to kuma an ba mu dama duk inda magariba ta yi to muna dama. Shi yasa manzon Allah yake cewa shi fa mai azumi yana da farin ciki guda guda biyu. Lissa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki lokacin da zai buɗe baki, malam, duk duniya an tabbatar duk wanda ya zo zai sha ruwa yana buɗe baki, akwai wani farin ciki ko yaya a cikin zuciyarsa. Ko ba komai, farin cikin kosan da ka gani a soye kana murna. Ko ba komai, farin cikin ruwan sanyi da ka gani mai kyau kaga yanzu za ka kai shi. Ko ba komai, ɗan abin sha'awa da matarka ta maka, wannan farin cikin ba ka so ka rinka samunsa kullum? Kai so kake ka rinka rayuwa cikin bakin ciki da bacin rai? Ya ce to uwa uba kuma wa farhatun inda liqa'i rabbih, farin ciki lokacin da zai gamu da ubangijinsa. Malam, duk wani mai azumi in ya haɗu da Allah ranar tashin alkiyama, wallahi da farin ciki zai gamu da Allah. Amma mai yin azumi, yanzu ya kamata samarin mu rinka zama ba a azumi, ko mutum ya je da girmansa yana karya azumi. Wata mata tana cewa, kai, fatawa take, malam, ni mijina da Ramadana da ranar Allah sai ya taho daga kasuwa, sai ya zo ya neme ni, sai ya karya min azumi. Ta ce malam, ba zan iya irga azumi nawa ya karya min ba. Nayi na yi na yi ya daina, kuma da shi muke suhur, da shi muke ɗauka, kuma zai zo cikin yara bayi da kunya ya yi buɗe baki. Ka duba rashin tsoron Allah. Kaga wannan ya ayyuhal lazina amanu ma bata kai shi ba gaba ɗaya, bai same ta ba. Yanzu ya za a yi? Nace ki haɗa kayanki gaba ɗaya, ki yi halattaccen yaji, ki tafi gidan ubanki ki azumi, in an gama ki dawo. Bai zai zo yana gadon miki da kafara ba. To akwai wani wanda aka samu shi kan matansa ma huɗu, shi kullum sai ya lalata musu azumi. Suka kai kara, suka ce to ba su gane mutumin nan ba, baya bari su yi azumi, duka matansa ya bata azumin su. Shine wani malami ya ce abin da za a yi, a kama shi, a kai shi kurkuku, a ɗaure shi da azumi, a ce a can zai yi azumi, shine maganinsa. Ku kai masa abincinsa can, in ya zama babu matan shi kenan, bayan sallah a dawo da shi. Kan banza mara kirki, sai ka ce doki ko jaki. Haba, Duka waɗannan wasu samfurs ne na rashin tsoron Allah. Da waɗanda suke cin abinci a tsakiyar musulmi ba kunya ba tsoron Allah. Wai mutum ya nuna wai shi tsagera ne a kasuwa, a dandali, sai kaga ya ɗauki rake yana sha. Kai azumi kake ne? Yana izgilanci saboda ba hukuma da za ta hana shi, ba wata hizbar da za ta ja masa kunne, ba wata gwamnatin da za ta ce me yasa zai ci abinci da rana, kuma yana musulmi. To ko mace ce mai al'ada da take da uzuri ko marar lafiya da yake yana kwance, ba ba shi dama ya rinka cin abinci a gaban kowa da kowa ba. Wannan keta alfarmar watan Ramadana ne. Amma ya leta daga cikin mutanenmu suna da wannan sakaci. Daga ƙarshe, ya ku yan uwana, saboda yanayi na lokaci, shi azumi alheri ne gaba ɗaya, kuma azumi albarka ne. Ku yi ƙoƙari ku ci moriyar wannan azumi da Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya yi azumin nan da kyakkyawan niyya da imani, Allah sai ya yafe mai zunubinsa. Kowa a cikinmu ya dage ya ga cewa zai yi abin da Allah zai yafe masa zunubinsa. Ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka sa aljanna ce makomarmu. Wannan shine a taƙaice ɗan tsaraba da na so na kawo muku a wannan gajeren lokaci da yake da alaƙa da azumi. Allah ya albarkaci wannan gari na Kaltungo, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Mai martaba Mai Kaltungo, muna maka godiya da ka girmama mu. Allah ya girmama ka, Allah ya ƙara maka lafiya, ya maka tukwici da gidan aljanna. Ya Allah ya ji kan iyaye, ya ji kan magabata. Yanda ka mutunta mu, Allah ya mutunta ka. Yanda ka kimanta mu, Allah ya kimanta ka. Allah ya sa ka zama jagora a wannan jiha na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma duk alherin da Allah zai saukar a wannan gari, ya saukar da shi da yawa da yawa. Duk wata fitina kuma Allah ya kare, ya kare ka, ya kare al'ummarka, ya zaunar da mu lafiya, ya sa mu cika da imani. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.